Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Kwanaki 10 bayan an yi zargin kai harin makami mai guba a Siriya, ko me masu bincike za su gano a garin Duma? Prime Minister Birtaniya ta nemi afuwa ga shugabannin Karibiya bayan an yi kuskuren ɗaukar dubban 'yan Karibiyan da ke nan Birtaniya a matsayin bakin haure. Duk da nakasar da ta samu, za mu ga yadda har yanzu wata 'yar wasan ƙwallon kwando daga Benin take yin wasa. Siriya ta ce sufetocin ƙasashen duniya sun ziyarci wajen da ake zargin an kai hari da iska mai guba a Siriyar. Amma Amurka ta musanta hakan. Idan har suka je dai, ba a sani ba ko za a ga wata shaida da ke nuni da yadda aka kai wannan hari. Wata tawagar 'yan jaridar CBS ta je wajen, ga kuma Jimmy Sale da ƙarin bayani.
Kwanaki 2 da suka wuce, wannan yankin na hannun 'yan tawaye, kuma yau tawagar CBS ta yi nasarar zuwa gidan da ake zargin an kai hari da guba a Duma. In ji wannan mutumin, nan da nan iskar gas ta kewaye su, kuma da ƙyar suke numfashi. Warin kamar sinadarin chlorine. A ƙarshen mako ne sojojin Siriya suka ƙwato yankin daga 'yan tawaye. Hakan na nufin yanzu suna da iko da wannan gini inda aka ɗauki wannan hoton bidiyon. A bidiyon dai ana iya ganin gawar ɗan uwan Nasir Hanan, wato Hamze, bakinsa na kumfa. Ya yi bayanin yadda ɗan uwan nasa ya yi ƙoƙarin wanke sinadarin da ke jikinsa. Yaya aka yi waɗannan sinadaran suka zo nan? Ya nuna cewa daga rufin ɗaki suka faɗo. Siriya dai ta dage kan cewa babu wani hari na makami mai guba da aka kai, yayin da Amurka da Faransa da kuma Birtaniya ke ɗora mata laifi. Kuma tun bayan hare-haren da ƙasashen suka kai ta sama, gwamnatin Assad ta yi ƙoƙarin cewa ba su yi tasiri ba ta hanyar nuna nasarorin da sojojinta suka samu. Tun shekarar 2012 'yan tawaye ke riƙe da waɗannan unguwannin na kusa da birnin Dimashka. A watan Fabrairu, gwamnatin Siriya ta ƙaddamar da wani babban farmaki domin sake kwato su. Wakilin BBC ya tambayi wannan matar mai 'ya'ya biyar ko me yasa ta tsaya idan faɗan yayi zafi? In ji ta, sau da yawa sun yi ƙoƙarin tserewa, amma 'yan tawayen suka hana su. Kwana 10 kenan tun bayan harin da ake zargin an kai da guba. Idan har ƙwararru suka iya isa wannan ginin, za su iya gano cewa watakila an yi rufa-rufa. Kuma irin abubuwan da za su ji daga shaidu za su zama masu ɗaure kai su kuma saɓa wa juna.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Prime Minister Birtaniya ta nemi afuwar shugabannin Karibiya saboda takaddamar da ta taso game da barazanar ta sakiyar mutanen da katafaren jirgin ruwa na Windrush ya kwaso. Dubban mutane daga ƙasashen Commonwealth ne suka taho nan Birtaniya fiye da shekaru 40 ko 50 da suka gabata. Kuma an nuna shakku game da matsayinsa a nan saboda rashin takardu a hukumance. Ga dai Alhaji Diyori Kulbali da ƙarin bayani.
Dubban jama'a ne suka zo nan Birtaniya daga ƙasashen ƙungiyar Commonwealth shekaru fiye da 70 da suka wuce. Gwamnatin Birtaniyar ce ta gayyato su domin taimakawa wajen sake gina ƙasar bayan yaƙin duniya na biyu. Sai dai a 'yan kwanakin nan hukumomi sun nemi da dama daga cikinsu da su nuna shaidar da ke tabbatar da zamansu a nan.
When I saw the illegal paper,
Lokacin da na ga takardar da ke cewa ina zaune ba da izini ba, abin ya ɗaure mini kai, kuma na ɓoye takardar na tsawon makonni 2 don kada 'yata ta gani. Me yasa za a ce ina zaune ba bisa ka'ida ba? Ina baƙin ciki matuƙa duk lokacin da na tuna halin da na shiga.
Wannan batu dai ya taso ne a wani lokaci da bai dace ba ga Firaministan Birtaniya. Firaministan Jamaica, wanda ya zo nan London domin taron koli na ƙungiyar Commonwealth, ya tado batun a jawabin da ya yi wa taron.
These persons are not able to claim their place as citizens.
Waɗannan mutane ba su da damar su ce su 'yan ƙasa ne. Prime Minister, muna maraba da amsarki, kuma muna fata za a aiwatar da shawararki cikin gaggawa.
Firaminista Theresa May ta yi yunƙurin kawar da damuwar da ake da ita akan wannan batu.
I want to reassure you that I take this issue very seriously.
I will be ensuring
Ina son in tabbatar muku cewa ina ɗaukar wannan batu da muhimmancin gaske. Zan tabbatar cewa ma'aikatar cikin gida ta tunkari wannan batu a tsanake kuma cikin gaggawa.
Arrivals at Tilbury. In Jamaica, they couldn't find work.
Ga alama dai kalaman na Mrs. May sun gamsar da shugabannin ƙasashen da mutanensu suka zo nan tun suna ƙanana domin inganta rayuwarsu. Sai dai yanzu zai wuya waɗanda katafaren jirgin ruwan Windrush ya kawo nan su iya sake yarda da gwamnati a cikin sauƙi.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. 'Yan sandan Najeriya sun harba hayaki mai sa hawaye kan masu zanga-zangar neman sakin jagoran 'yan Shi'a a rana ta biyu. Tun watan Disambar shekara ta 2015 ne ake riƙe da Ibrahim Zakzaki, shugaban 'yan Shi'a. An harbe akalla mutum guda har lahira a ranar Litinin, sannan an tsare mutane fiye da 100. Majalisar Dattawan Najeriya ta ce za ta nemi gwamnan babban bankin Najeriya da kuma ministocin kuɗi da tsaro da su mata bayanin yadda aka kashe dala miliyan 462 a kan siyo jiragen helikwafta na soji. Wani ɗan majalisar dattawan ya ce an fitar da kuɗaɗen ne daga asusun gwamnatin tarayya a watan da ya gabata ba tare da amincewar majalisar dokokin ba. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta dakatar da ɗaukar nauyin wani asibiti a birnin Mogadishu, abin da ya sa aka rufe shi. Matakin ya kuma biyo bayan dakatar da hulɗar soji da Somaliyar. Wannan dai ita ce wata alama ta baya-bayan nan da ke nuni da yadda dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta dagule. Burin Fauziyat Ibrahima shine zama 'yar wasan ƙwallon kwando ta duniya. Amma wani mummunan haɗarin da ta yi a shekarar 2012 a Benin ya canza mata rayuwa bayan da ta rasa ƙafarta. Sai dai har yanzu tana wasan ƙwallon kwandon a keken guragu. BBC ta gana da ita a Kwatano, ga dai Ahmed Abba Abdullahi da labarin na Fauziyatu Ibrahima.
Har ya zuwa shekara ta 2012, Fauziyatu Ibrahim ita ce kyaftin ɗin ƙaramar ƙungiyar ƙwallon kwando ta ƙasa a Benin. A lokacin, tauraron tana haskawa sosai a ASPAC, wato hukumar wasanni ta tashar ruwan Kwatano. To amma komai ya sauya a ranar 5 ga watan Agustan shekara ta 2012. Ta yi haɗari da babur wanda hakan ya sa dole aka yanke ƙafarta.
Lokacin da aka shaida min cewa dole a yanke min ƙafa, abin da ya zo min a rai shine sana'ata ta ƙwallon kwando.
Surukin Fauziyatin da ke tuka babur ɗin ya halaka bayan ta warke daga raunukan da ta samu, ta soma koyon wasan handi basket ko ƙwallon kwando na masu keken guragu.
A ranar farko da na yi wasa a keken guragu, ina sanye da riga. Akwai matuƙar wahala saboda ban saba yin wasa a keken ba. Da hannuwana sun yi ruwa, kuma na faɗo a lokuta da dama.
A halin yanzu, Fauziyatin na sha'awar wasan na handi basket. A kowace shekara tana halartar gasanni da yawa a cikin Benin ɗin da kuma a ƙasashen yankin. Shekarunta 26, to amma bata manta da daɗaɗɗen gurinta ba na halartar gasannin ƙasashe.
To a labarin wasannin a gasar Premier League ta na Ingila kuwa, Brighton na wasa da Tottenham. Yanzu haka dai Brighton na da ɗaya da Tottenham ma na da ɗaya. Idan Brighton ta samu nasara, za ta samu tazarar maki 10 daga fuskantar haɗarin yin ƙasa. Ita kuma Tottenham idan ta yi nasara za ta baiwa Chelsea mai matsayi na biyar a gasar ratar maki 10. An tuhumi mai tsaron bayan Chelsea Marcos Alonso da nuna nashin ɗa a lokacin da ya taka Shallong a wasan da suka samu nasara a kan Southampton da ci 3-2. Idan aka same shi da laifi, Marcos Alonso ba zai kasance a wasan semi-finals na kofin FA da za su yi da Southampton ɗin ba. Tsohon ɗan wasan ƙasar Kamaru kuma ɗan wasan bayan Arsenal Lauren ya ce babu wata tawagar ƙwallon ƙafar Afirka a gasar cin kofin duniya da za ta wuce wasan quarter finals. A baya dai babu wata ƙasa Afirka da ta taɓa wuce wannan mataki a gasannin da aka yi na baya. Kuma Lauren yana tunanin har yanzu ba za ta canza zani ba. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau nake cewa mu kwana lafiya daga nan London.